Allah ce idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka da su ɓaci, wala takunanna minal kasirin, kuma zaka zama daga cikin wanda suka yi asara. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. To ana jan kunne na ne, ana jan kunnenka. Labarin sai ya faro daga kan manzon Allah don ka san ba da a tsallake kowa ba. Duk wanda ya yi wa Allah tarayya ya halaka, ya lalace. Walaqad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ilal ladina min qablika, kuma mun yi wahayi wa annabawa da manzanni da al'ummomin da suka zo kafin ka, duka mun musu wahayi. La in asharakta, in kai shirka, cewa duk wanda yayi shirka da Allah, la yahbatanna amaluka, aikinka zai ɓaci, wala takunanna minal kasirin, zaka zama daga cikin asararru. Shi fa Allah a ɓangaren shirka ba sassauci. In dai tarayya ne, in dai tarayya ne, babu. Ai mun karanta a karatunmu na baya misalin da ya bamu a kanmu na bamu son shirka, haka ne ko ba haka ba? Mutum yana ɗan sai da kayan miyansa, wani na zuwa gefensa shi ma ya fara sai da kayan miya, sai kaga yana ɗan sheƙa, yana shan ƙanshi, wai bayi so. Allah ce to ni ne da kamu ina bayarwa ka ce wani ma yana bayarwa. Wannan yana ɗan ɗinkinsa, daga inda wani ma ya zo ya buɗe shagon ɗinki kusa da shi, sai kaga yana ɗaɗɗaure fiska. Allah ce to abinda ba ka so ni shi za ka mu. In ka ga mutum ya shiga gida yana cewa kawo wayanki in duba, ita ce. Yana ta binciken wayan matarsa, ba ita ce ta motsa ba. To abinda ba ka so, ita kuma yana waya tana ɗan makale tana ji, ba wannan abun ba ne? Abinda ba ki so shi za ki ma Ubangiji? Allah ya ce waye yadda a cikinku a mai kishiya? Babu. Allah ce to don me da kuma? Ka duba, ina jin Suratul An'am ne da ya jero annabawa, ya ce walau ashraku.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Duk kuna jin su ko?
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa kullan faddalna ala alamin.
وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim.
وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم
Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Dukka waɗannan annabawa da manzannin Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas wa kullan faddalna ala al-alamin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullam min as-salihin faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u walau ashraku. Allah ya ce duk gayyansu nan inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk aikin da suka yi a matsayinsu na annabawa da manzanni, Allah ya ce da ya zama aikin banza. To akwai wani farar hula da zai yi Allah ya bashi?
Akwai wani shehi da zai abashi? Akwai wani waliyi da zai abashi? Ha, ya da bata ma lokaci, ka riƙe sunna kawai. Allah ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal kasirin balillaha fa'bud. Allah ya ce bari bauta ma Allah shi kadai wa kun mina shakirin, ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. Sai Allah ya ce
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah bisa cancantar Allah ba. Allah ce ba su ga kimar Allah ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah sun ba shi ikonsa bisa cancantarsa ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya zo yake jingina ma Allah abokin tarayya, ya girmama Allah? Ya ba ma Allah hakkinsa? Bai mutunta Allah ba, bai girmama Allah ba, bai yi abin da ya dace cikin hakkin ubangijinsa ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, Allah ya ce ba su girmama Allah girman da Allah ya cancanta ba, sun tauye hakkin Allah. Wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyama, duniya duka, ƙasa dukanta kuma damƙa ɗaya ce ta Allah ranar alkiyama. Akwai da ya sai damƙe ta bayan shi? Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai duka zai naɗe su da hannunsa na dama. Annabi ya ce kuma wakilta ya daihi yaminun, kuma dukkan hannayensa dama ne, ba irin naka ba, abin da wannan hannun zai yi wannan ba zai iya ba. A hadisi annabi ya ce yaqbidullahu al-arda yawmal qiyama wa yatwi as-samaa bi yaminihi thumma yaqulu ana al-maliku aina mulukul ardi. Allah zai damƙe duniya damƙa ɗaya baki ɗayanta, ya naɗe sama duka da hannunsa na dama, sai ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya? Limanil mulkur. Akwai da ya sai amsa? Mai mulkin duniya ya ga mulki na gaskiya da gaskiya, ya ga mulki na gaskiya da gaskiya. A suratu Gafir tambaya zai yi, akwai wani mai mulki?
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yawmahum barizun, duka bayi Allah zai sa a fito da su fili, kowa ana ganin shi. Daga inda kake kana hangen kowa, kowa yana hangen ka. Wani irin sahu za a buga a filin alkiyama, ba dama wani ya tare wani, wai a ce wani shi ba a gan shi ba. Barizun la yakfa ala Allahi minhum shay, ba wadda zai boyu ma Allah daga cikinsu. Limanil mulkul yau, Allah zai ce mulki na ga waye a yau. Shi yasa ake cewa ai maliki yawmiddin, mai mulkin ranan sakamako. Saboda a duniya ya kasa mulkin, ya danka na wa'yansu sassa a hannun waɗansu bayi, ta inda zai ce a yi shari'a a gun gwamnonin su ce ba za a yi shari'a ba. Jama'a mun fahimta? Za a ɗauki mulkin gidanka a danka a hannunka, matarka ta sa hijabi, za ka yi cewa ba za ta sa hijabi ba. To amma a lahira kai kanka baka da iko da kanka, ba ma waɗanda kake mulkansu. Allah zai ce mulki na waye a yau? Za a yi tsit. A malam, waje yayi waje, waje yayi waje. Akwai da ya sai amsa? Wanda ya isa ya amsa. Mai mulkin gaskiya kenan, malikul haq, mulki na gaskiya da gaskiya. Allah ya samu dace. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah amma yushrikun, daga abin da mushrikai suke ma Allah tarayya. Ɗaya daga cikin abun da wannan aya ta isar na saƙo shine tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala sifofinsa.
Ba tare da kwatantawa da siffar wani halitta ba. Allah yana da hannu, yana da hannu. Wasamawatu matwiyatun biyaminihi. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, ka tabbatar ma Allah abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mishi, ba tare da kayi tawilin abun ka ce ai ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi, ba tare da kayi tashbihi ba, ka kwatanta wannan abun da na wani daga cikin halittu ko kuma kayi tamsili. A'a, ka tabbatar da shi a yadda yake kuma hakikansa. Tsarki ya tabbata ga Allah. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.